الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan mu idar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka tabbatar da cikakken tsira ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan biyayyan Allah, ya tabbatar da mu akan biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi rayuwa ahli sunna, mutuwan mu Allah ya kashe mu ahli sunna, kiyama muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu ahli sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wanga rana mai albarka, ranar Lahadi kenan, cikin watan Jumadal Akhira, kwana 1 11, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzon Allah ya bar Makka ya kai Madina shekara 1442, 1442. Wannan kuma yayi daidai da miladiyyar Annabi Isa shekara 2021, 2021 kenan. Wannan kuma ya kasance yanzu haka muna cikin wata kenan na January. January na da kwana 1 24. Kai saye ga munan Darul Hadis, cikin masallaci mu Jami'u Taqwa, masallaci ne na Ahlus Sunna wal Jama'a. Muna roƙon Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Wanga zaman Allah ya sa mun zauna don Allah ne. Wanga zaman Allah ya sa mun zauna don neman yadda Allah ne. Wanga zaman Allah ya sa mun zauna ba don mu burge kowa ba, don mu burge Allah. Duk wani abu koma bayan ikhlasi, to Allah muna roƙonka ka fidda shi cikin zuciyarmu. In ma akwai shi, to Allah ka fidda shi. Allah in ka fidda shi, Allah kuskuren da muka yi kan haka Allah ka yafe muna. Sa'an nan muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da sa muka gama wanga addu'a muke yi, kun ga wannan zaman da muka yi inda nake zaune nan, da duk inda kai ma kake zaune, da wanda ke kallon mu baki ɗaya, wanga yammacin ko wanga ranan, wanga lokacin, kiyama sai Allah ya dawo da wanga ranan. In kuma wanga ranan ta dawo kiyama, Allah zai mata tambayoyi abin da muka tabbatar ko ibadan da muka aikata a cikin wanga lokacin. In khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Shi yasa muna roƙon Allah ya gyara muna wanga aikin baki ɗaya, ya kasance yana daga cikin dalilan da zai sa mu samu gidan aljanna. A bayan Allah, babu shakka har ila yau muna tare da Suratul Anfal. Mun yi karatu a wancan sati, muka kai kan aya ta 67 kenan ko, inda Ubangiji Allah ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Sai Allah ce turiduna arada ad-dunya Wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Ina ji inda muka yi karatu muka saya kenan. A Abubakar da manzan Allah, Umar ya bullo ya iske su suna kuka. Wanga riwaya ne ya inganta. Umar ya bullo ya iske su suna kuka. To sai ya ce masu manzan Allah, to manzan Allah me yasa ku kuka? Suna ta kuka. Ya ce ku bani labarin abin da yasa ku kuka. In abin kuka ne yi kuka. In kuma ni in kun gaya min sai na ga ni wuri na ba abin kuka ba ne. Zai yi abin da zai saka kuka ba shi zai saka kuka ba. Mun gane. To sai ya ce in ma kun min bayani sai na ga cewa ni abin bai kai ya sa ni kuka ba, tabakaitu li buka'ikuma. Shan yi kuka don manzon Allah da Abubakar na kuka kawai ya isa ya sa mutum kuka. Kaji namijin duniya. Ya ce ko da ban jin kuka amma manzon Allah na kuka, wallahi na yi kuka. Kaga wannan ma wani samun lada ne na musamman. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Umar, aya ta sauko, bayanin da Abubakar ya yi ya bani shawara, kai ma ka ba da shawara da Abdullahi ibn Rawaha, sa'an nan kuma da Sa'ad bin Mu'adh, kowa ya ba da shawara. Abubakar ya ce Annabi Muhammad, wa'annan danginka ne, jama'anka ne, amma jarabta ya zo muka ga fagen yaki, su mushrikai mu kuma musulmai. Tunda mun kama su, kan mu kashe su, mu bar kowanne ya biya fidiya, kowa ya biya ransom. Ya so kuɗin nan da za mu karɓi mu kara ƙarfafa kan wurin sayan kayan yaki da tanadi da shi. Sai manzo Allah ce Umar me kace? Yace manzo Allah wa'annan mushrikai ne kafirai. Manzo Allah ina tunasar da kai, su suka muna kaza cikin Makka, suka muna kaza, suka muna kaza, su ne suka fidda kai cikin Makka, suka kawo ka wanga bigirin, sannan suka biyo ka kuma da yaki. Manzo Allah abin da nake so ne yanzu haka makinni ni ka bani dama cikin dangina, wanga dangina ne, ba ni dama in fille kansa, Ali kuma ya fidda kan wannan bawan Allah. Kowanne daga cikin mutum da dangi ne gida, a ba kowa dama ya fidda kan danwansa.
Allahu Akbar.
Ya so sako ya tafi ga abin da muka musu. Tun bai gama ba wani ruwan ya ce yana magana, manzo Allah ce na gane, yi shiru ya isa, don ra'ayin na da ƙarfi ƙwarai. Sai manzo Allah ce to Sa'ad bin Mu'adh kaifa? Ya ce manzo Allah ni dai ban gani ayi komi, mu nemi dajin da ya bushe, dajin da ya bushe sosai, dajin da ya bushe yana jiran wuta ne kawai, da mun sa su ciki shi mu killace su da wuta, mu buga wuta na buga ya kona su gaba ɗaya, shi ma ya zama sako. Sai manzo Allah ya juya ya ƙyale su ya shiga gida. Sahabbai na cewa kai ya ɗauki ra'ayin Abubakar, wani suka ce a'a da ra'ayin Umar zai aiki, wani suka ce da ra'ayin Sa'ad bin Mu'adh. Ana nan jim kazan sheman ga manzo Allah ya fito ya ce to mun ɗauki ra'ayin Abubakar, da shi za mu yi aiki, da shi za mu yi aiki. Bayan Allah kan haka wa'annan baki ɗaya kowa ya biya abin da zai biya, aka sallame su, kowa ya karɓi zinariya, aka karɓi azurfa, malam an ciccika su gashi na bagi bagi, malam an tara. Ce ga Jibril ya sauko. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu athra hatta yuthkhina fil ard. Ba daidai ba ne, ba kai ba Annabi Muhammad, ga kowane ba annabi an yakuna lahu asra, yayi yaki ya kama prisonin yaki, ya kama kamammun yaki, har kai yaki ka kama prisonin yaki, a'a ba haka nan. Hatta yuthkhina fil ard, har hatta yubaliga fi qatl al mushrikin. Kowane ba annabi bai yi wa ya kama prisonin yaki fa har ma a ce wai kowanne yansu ya zo ya fanci kansa. Ya kamata farkon yaƙin ka ka aika sako. Ya ma nan aika sako, ka kashe mushrikai, ka zudda jini, kai musu aika aika, kai ka musu ta'asa.
Allahu Akbar.
A kama mutum a balle kai, a fidda hannu, a raba mutum biyu, a zudda jini sosai. Yanda suka taso daga gida suka zo, in labari ya kai ga abin da ya faru, kowane mushriki ya samu ya zauna.
Ai dama an ka duba inda aka yaki, Makka aka yaƙin ko kusa da Madina? Kusa da Madina aka yaki. Sai sa an biyo manzon Allah ne, ya kamata ka aika saƙon da wani gobe bai yana ka irin gare ne. To kaga abu ne wanda yake Allah ke da manzon Allah, in ka yi haka to zai kare mutuncinka da mutuncin addinin musulunci. Yace hatta yuthkina fil ard, sai Allah ya ce turiduna arada dunya, yanzu shin abin da kuke nema shine arada dunya, roman duniya ake so ne? To daga nan baga Allah ce turiduna arada dunya, ba da manzo Allah yake ba, da waɗanda yake sun ba da shawarar da su ake. Manzo Allah ya fi ƙarfin neman roman duniya. Kaga ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, amma da aka kai wurin arada dunya ba ce turidu ba, shi aka ce turiduna, shi aka fidda manzo Allah aka samu turiduna arada dunya. Yanzu shi wanga fidiya da zinariya shi kuke so. Allah ce to abin da ni nake so muku ne, wallahu yuridul akhirah, ni ba duniya ba, me ke cikin duniya? Wanga zinariyan kuna iya karɓa ka juya ka faɗi ka mutu. Mutane na iya kaga mutum malam a daura ma mutum aure, a daura mutum aure, kai dan Allah da kaga amaryanka kaka ce da kai nike. Wallahi a daura da mutum aure amma bai ganin amarya. An daura ma wani aure bayan Allah, aka je ana kwankwasa ƙofa an kawo amarya, aka buga bai yi, aka buga bai, aka balle ƙofa gashi kwance ya cika. Duniya kenan. Kun ga duniya, kana rigima, kana rigima kan abu, kana bi, kana bi, kana bi, a wayi gari malam kana kai dab da abin, she lahira ya ɗauke, lahira ya ɗauke ka. Wani ya bi kan ruwan ga, ya bi ruwa ya je kasan Turai, da ya shiga wurin nan malam ya je ya yi fama ya samu takarda. Bayan da ya samu takarda ya komo ya zo ya doki matansa ya kaita. Sa'an nan ita da shi duka suka yi aiki, aka gina gida, aka tsara, aka wasa gida mai kyau, aka kawo TV aka sa, aka kawo kaza aka sa, aka siyo motoci gashi na aka gyara komi. She ya ce musu zai zo ya duba finishing. Ya fito Turai ya gaya da matan zan je gida in duba finishing da za a yi duka, ya so in komo, mu komo mu zo mu huta wata 3 wata 4 mu koma mu je mu zo. Ya komo bai koma ba. Duniya kenan, duniya. Turiduna aradad duniya. Allah ce wanga shi kuke so, wanga shi kuke so. Kana neman abu ran da ka same shi malam shi kaga mutuwa ya zo ya yanke maka tsakanin. Shi yasa manzo Allah ya ce akthiru min dhikri hadimil ladhat. Kaga muna faman neman abu shi mutuwa zai tafiyar da mu. Sai Allah ce ba wangani nake so muku ba, wallahu yuridu al-akhirah, yuridu lakum al-akhirah. Ni Allah abin da nake so muku, ina son muku lahira ne, ai bi ma'ana uridu lakum ad-daral akhirah, ina neman muku ne gidan aljanna, gidan ƙarshe wanda in kun shiga ba mutuwa sai rayuwa. Sannan ciki fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abinda ni Allah nake so muku kenan. Amma wanga da kuke faman karɓa zinariya da azurfa bai kai ku ko ina. Ka iya ka karɓi baka ci ba. Wallahi wani na iya gine-gine, ya gina, ya gina, ya gina, yana karewa cikin atakwamin nan zai mutu. Wa'ansu yara za su zauna cikin gidan. Wanga shine duniya. Ka iya ka gina gida ka kare mai kyau, ni na gina ko kai ka gina, ka mutu matanka ta gaji gidan, ta kawo wani daban, a zo gadon da ka sai a kwana da wani, a kwana da matanka kai. Eh, ai maganan kenan. Ali ya je makabarta ya gaida su, ya ce salamu alaikum, suna kwance. Ya ce to na zan gaya muku ne, matanku da kuka bari duniya an aure su duka, yaranku kuma sun zama yaran wa'ansu daban, dukiyanku yanzu wani na morewa. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce kun ga abin da na gaya musu ga, kaga kai mutum kana jin zafi ko? Inda Allah zai ba su baki su yi magana, ba su cewa ya aka yi haka, sun ce la, sun ce fa inna khayra zadi taqwa. Wanda suke wurin nan, wanda suke tafo, duk wanga abin baki ɗaya da Allah zai sake dawowa da su, wallahi sun ce Allah koma da mu tafon yafi muna duniya. Shi Allah ya ce turiduna arda duniya, duniya ga shi kuke so, wallahu yuridu al-akhirah. Ubangiji Allah yana son muku lahira, inda in kun shiga ba bakin ciki, ba damuwa, jin daɗi ne da morewa da shagali yanda aka ga dama. To Ubangiji Allah ka samu gidan aljanna.
Allah ka samu gidan aljanna. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ci gaba da gaya musu laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Maluman tafsiri suka ce wanga ayan ita ta sa manzo Allah kuka. Allah ce laula kitabun min Allah sabaqa, in ba don wani littafi wurin Allah, Ubangiji Allah ya tabbatar a cikin lauhil mahfuz kamar ba zai taba hallakar da al'umma kan kuskure she ya bayyana musu ba, da kuna karɓa azaba zai zo, kuna karɓan kuɗin nan azaba zai sauko. Tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul laula kitabun min Allah sabaqa, in ba don wani littafi ya tabbata daga Allah, Allah ya riga ya tabbatar, ya ahla Badar, duk wanda suka yi yaƙin Badar ku yi abin da kuka ga dama, ba abin da za ku yi Allah ya kama ku da shi, gidan aljanna ne makoman ku ba. Da karɓan wanga kuɗin kurun, karɓan wanga fidiyan da zinariya da azurfan, da ya kai azaba ta sauko daga sama.
Allahu Akbar.
Amma na riga na tabbatar dukkanin ku baki ga aljanna dan sau. Amma kun ga da abin da kuka karɓi nan, kuka karɓi wurin kafirai, kuka sallame sunna, karɓan wannan kurin ya kai azaba ya sauko. Zan tambaye ku dan Allah, yaki aka je aka yi, da aka yi yaƙin nan sai kafiri ka kama shi, da ka kama shi ka ce to shikenan je ka biya kuɗi ka tafi. Ai dama ana yi wanga ba wani ba ne ko ba ka, amma Allah ya ce tunda za ku yin ban sa ku ba kuka yi, da azaba ya sauko. Ina ga wanda suka kirkiro maulidi?
Allahu Akbar. Sise.
Ina ga wanda suka kirkiro maulidi? Ina ga wanda suka kirkiro salatin da ya fi na manzon Allah? Ina ga wanda suka kawo salatul fati ka karanta shi so da yana daidai da na Qur'ani so 6,000? Ina ga wanda waliyansu sun fi annabawa? Muna gaya muku wa'annan kafirai ne, mushrikai ne, ba su tuba ba.
Allahu Akbar.
Na rinse muku da Allah. Duba wanga abu, an yaki an gama, ya kama kafiri sai ce to ban kashe ka, je ka biya fidiya ka tafi. Ai da ba problem. Amma da zai yin Allah ce da ku jira ku ji menene sakona.
Allahu
Tunda ba ku jira kun ji ba, laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhastum azabun azim. To wanga kenan. Ina ga wanda shi ba wanga ba ne, ya je ya kawo sabuwa ne. Sabuwan ma har wani na cewa wai taron maulidi ya fi taron Arafa. Kaji kafiri. In ban ce mu wanga kafiri ba ne, ni shege ne wallahi.
Allahu Akbar.
Wanga mutum da ya faɗi wanga, in ni Anas ban ce mai kafiri ba, na ransa da Allah ni shege ne, kafiri ne. Shan haka ni ba shege ba ne,
Sise.
kafiri ne. In kai kuma da ya dame ka, in ban ce maka kai munafiki ba ne, to ni ƙaramin shege ne. Kai kuma munafiki ne, ni ba ƙaramin shege ba ne.
Sise. Allahu Akbar.
Da ba kuna san ba wasa muke yi ba. Shi yasa in ka bi da mu ka mutu, ka mutu. Wallahi da'wa mun ga ba abin da zai sake shi. Kuma sancinka bai iya sake shi, kafircinka bai iya sake shi, munafuncinka bai iya sake shi, kusukusunka bai iya sake shi, she Allah da ya samu. Kuma Allah na san Allah na jin daɗin wanga lamarin. Abin da zai sake su mushrikan ma sun gane, sun sake mu, sun ƙyale, wai to ya za yi mu je haka nan. Wallahi in sun gamu ma albarka suke sa muna. Ka Anas Allah maka albarka. Kuma yanzu na gama cewa shi mushriki ne.
Allahu Akbar.
Kai ka munafiki ya tura ka baya, duba ka fashi fashi baya. Amma mu ana takasan sa da mu lafiya, domin ya san abin da yake yi da ni ba. In dai shi bai ji kunyan bid'a ba, ya ni zan ji kunyan bayanin bid'ancinsa? Ai abin da muke faɗin ga inda kirkire kirkire ne problem ne, inda mun kirkiro ne muka samu. Suna alfahari da salatul fati,
Sai.
suna alfahari da maulidi, har ma sun yi, har sun soratar da wa'ansu malumman sunna ba su son ana batun maulidi. Yau aka malam Sheikh Dawud na bayanin batun Ahlus sunna, ya ce ni Ahlus sunna ne, yayi bayani, yayi bayani, kana kaga body language wa'ansu an samu damuwa, ya Sheikh Dawud ke wanga magana.
To suratu Tauba dan kusa mu yi maganin ka. Ke samala Allah saka mai da alkhairi. Yace shi Ahlus sunna ne, yana alfahari shi Ahlus sunna ne. Muka yi kabara, wani suka yi shurun bai musu ba, muna
Allahu Akbar.
ya muna. Domin lamarin musulunci haka ake. Allah ce laula kitabu min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Kuji da ayan ta sauko malam, azurfan wani na hannun shi, zinariyan wani na hannun shi, kowa malam shaka kawo gaban manzo Allah na ta ajewa. Abinda dai sa azaba ya shafe mu ai ba mu ci. Shikenan aka tara kowa ya ja baya. Allah ya ce ma Jibril koma ka gaya musu tunda na riga na ja kunnin su, fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba. Allahu akbar. Fakulu mimma ganimtum halalan. Da na yi magana manzo Allah yayi kuka, Abubakar yayi kuka, sahabbai sun yi kuka, kowa ya shiga cikin kurminsa, kowa ya sha jinin jikinsa, kowa ya yi nadama. Tunda ku yi nadama to ni Allah gafurur rahim. Cikin gafurur rahim nan abin da kuka ganimci na wannan kuɗin nan da kuka karbin nan, yanzu ni Allah zan yi sabon declaration kansa. Kulu, ku ci halalan halali tayyiban daddada. Ni na ce da azaba ya shafe ku ko, to ni kuma na ce ku ci halalan tayyiba, ku ci halalan halali tayyiban daddada. Sai Ubangiji Allah ce me? Wattaqullah, amma ku ji tsoron Allah. Bi ma'ana ku bi Ubangiji Allah da takawa, ku bi Allah da takawa ya amanansa. Tunda Allah ya kawo wattaqullah nan, bi ma'ana gobe cikin komi ku jira she abin da ni da manzo Allah muka ga muku, abin da na aiko zuwa ga manzo Allah an ka gaya muku magana ya kare, she shi zai aiki. Shi sa daga yau wannan ya riga ya wuce, amma wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji Allah. Shi sa kaga muna kurakurai, in muka yi kurakuran ko muka shiga cikin wani mummunan hali, in mun tuba Allah na karɓan tuban, Allah na yafe muna. Shi yasa duk inda muka kuskure Allah ka yafe muna. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ƙarshe ya kawo ayan da zai bar hankalinsu ya kwanta. Domin anya a maka magana a ce an yafe maka amma baka da kwanciyar hankali. Sai Allah ce duba abin da na gaya muku haka ne saboda ga siffa na, inna Allah gafurun rahim. Lalle shi Allah gafurun mai yawan gafara ne. Abinda kuka yin nan in aka auna shi da gafara Allah zai narke ne cikin ruwa kamar gishiri. Rahama na yafi ƙarfin duk wani zunubi. Ba zunubi ɗaya da ya kusa zuwa ga miskala zarra cikin rahama Allah, ba shi. Ba zunubin da ya kai rahama Allah. Ya Allah wa rahmati wasi'at kulli shay. Shi sa ba abin da zaka yi Allah bai yafi maka in ka tuba. Ba wani ya kashe mutane daidai 99, ya kuma kashe malamin da ya mugun fatawa ya kara suka yi 100. Domin da ya kashe 99 she ya je wurin malam ya ce malam na kashe 99 amma yanzu haka na gaji, na zo tuba, halmin tauba, akwai tuba. Malam ya ce ba tuba, irin ustazun nan, a ba tuba yanzu aka ba yafe. Ya ce ba yafe maka, ka kare naka, magana ya kare, ba karɓan tubanka. Ya ce to shi ke na malam, tunda ba karɓan tuba na barin kuma ka sa mai energy. She balle kan malam. She malam ya karu suka yi dari. Ya je wurin wani malami ya ce malam na kashe 99, na je wurin malami wani ya ce ba tuba amma na kashe shi. Yanzu kai na zan tambaye ka akwai tuba? Malam sa ku ko kai ne fa? Kaga wanga fatawan ba shi an gaya maka ba, kai kanka experience ya teaching ka abin da zaka yi.
Allahu Akbar.
Sai ce akwai tuba da kyau ma. Ce to dama abin da nake son ji kenan. Kaji ya ce amma je ka wuri kaza. Yana hanya za ya tafi, mala'ikan mutuwa ya zo ya fi da rashin. Shega mala'ikun rahama sun sauko ga na azaba. Kowa ya ce wanga ya kashe 99 ya gama malam. Wannan ya ce a ai duk da shi za shi tuba. Sai Allah ce to kai mala'ika na uku sauka. Shi sauko me zai ya ce Allah ya yi ko ni ne hukunci tsakaninku, ku kun ce naku ne, kuma kun ce naku. An ce a auna inda ya fi kusa, in ya fi kusa da inda ya fito to a ba mala'ikun azaba, in ya fi kusa da inda za shi ya tuban a ba mala'ikun rahama wanda yake in sun ɗauke shi aljanna za su kai shi.
Ta bayan Allah babu shakka ko bai kai ko ina ba, sai Allah ya bar aka ja shi aka kai shi kusa da wannan wurin. Inna Allaha gafurur rahim. Kaga inda Allah ke sai sa duk abin da muke yi na bayani, mushriki, kafiri, dan bid'a, mazinaci, badargaci, azzalimi, in ka tuba Allah ya fi. Dukkan in ka tuba, illa man taba wa amana wa amila salihan. Wani wurin Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Shi sa duk Allah in ka tashi da safe, in ka tashi da safe da yake baka san abubuwan da kai ba, ko kuwa kai ya yawa, da ka tashi ka ta subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, in kai so dari ya kare, komi ya tafi. In kuma kai tun daga safin kaga kai na jiya ya tafi. Shi yasa daga safiyan nan ka kuma yi sabo, da yamma kuma kai subhanallahi wa bihamdi so dari, shi ma ya tafi. Kan asuba in ka yi kuma shi ma kai ya tafi.
Allahu Akbar.
Su Allah ke. In ka kare ka bi shi da salatu ala nabi, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shikenan ba al'umman da Allah ya ba su wanga gara ba sa ya kai al'umman manzo Allah. Wanga kurin ya kai mukabbara ma Allah. To daga nan ne Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu kulli man fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khaira. Wannan mun karanta shi. Yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Ita wanga ayan ta sauko kan Abbas. Abbas ya je ya ɓoye wani arziki, sai yana ganin manzon Allah ya kwashe kudinsa duka. Yace kai dan wana ne mun yaki, amma ka kwashe min arziki na duka. In na koma ma Makka a takaffafun nas, zan ta roko ne ina cin abinci, zan ta bara. Muna roƙon ƴan wayenmu da ke arewa wanda aka turo su yanzu haka, akwai su agent Hausawa da suka zo kasan Ghana, suna kwaso mutane daga arewa suna zuwa suna barana. In ka kai masallaci nan ba kyau, ba kyau, ba kyau wallahi. In ka ga dukkan su Hausawa ne, domin sun in ka ji yaren Hausa sosai ake yi. Kaga yariya malam tana karantar da kai Hausa, tana maka style wurin karɓan kuɗi.
Sise.
Agentin ta na zaune bakin titi yana jiran sun collect ya zuwa sashe wuce. To ku ji tsoron Allah. Kuma an ce wai Ghana muna ba da kuɗi kamar mu sami da muke ciki ba. To wannan ba daidai ba ne. Mai roko zai tashi gobe kiyama idonsa shafaffe kamar duwawu.
Allahu Akbar.
In za a shafe shi ne kamar bango don baka da mutunci, huskan ba daraja. Ku duba mai yawan roko akwai daraja? Ba daraja. Kai baka da aiki she bara. Bara kana yi, kana yi, ka karɓi na wanka, karɓi na wanka, kana tarawa, karɓi na wanka. In suka mutu, in ka je ka iske abin da suka tara, a sha akwai kuɗi, akwai kuɗi. Alawan sai ke karɓa kullum hannunmu. To Allah ka ba mu lada, su kuma Allah sa su gane. Sai Abbas ya ce in ka bar ni in na koma Makka zan je ina roko ina cin abinci. Manzo Allah ya ce Abbas, na kuɗin da ka ba Ummul Fadl rana kaza cikin lokaci kaza, ka ce mata in ka mutu duk yanke na. Shi ya ce waye baka labari? Ya ce akhbarani rabbi, Allah ya bani labari. Maluma sun ce nan da nan inda Abbas ya musulunta kenan. To da yayi wannan abin yake gani an karɓi kuɗi hannunsa da yawa, shi Allah ce kulli man fi aidikum min al-asra, ka gaya ma waɗanda suke cikin hannunku daga cikin waɗannan kamammu prisonin yaki na ka kama Abbas, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, in dai har Ubangiji Allah ya san akwai alkhairi cikin zuciyanku da cewa kun imani, duk wanda Allah ya tabbatar zai imani, to wallahi abin da aka karɓi hannun sanga wanda Allah zai bashi yafi wanda aka karɓi hannunsa. Abinda ake so kurne kai imani. Yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum, ya muku gafara, wallahu ghafurur rahim. Ubangiji Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa in yuridu khiyanataka, in kuma suna neman ko suna nufin khiyanataka, ha'intanka ya kai Annabi Muhammad. Khiyana shine ka yaudari mutum. Faqad khanu Allah min qabl, ai sun yaudari Allah ma daga farko, ba kai ba. Allah ya halice su ya kawo su duniya, amma suka yaudare shi. Fa amkana minhum, ya dora ka kansu. Shi yasa ka ga mayaudari sha'awa yi gari Allah ya dora ka kanshi. Yayi dabara, yayi dabara, yayi dabara, yayi dabara, yana gama dabaransa na shekara ɗaya sai a doki minti ɗaya a rusa duka baki ɗaya. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Sai Allah ce fa amkana minhum, sai Ubangiji Allah ya dora ka akan su. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji Allah masani ne sa'an nan kuma mai hikima ne cikin abin da yake yi.
Ya kamata ka san waye Allah subhanahu wa ta'ala. To me Allah ya ce yau? Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء، ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
ما لكم والله بما تعملون بصير. بارك الله فيك يا عمر، أحسن الله إليك. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا.
Kaga yanzu an gama lamarin aikin batun yaki, an yi maganarsa an kare. Sa'an nan kuma aka zo filin yaki, abin da ya danganci batun kamamun yaki, Ubangiji Allah ya gama da su, inda wato aka yi a ba yanda Allah ke so ba, Allah ya nuna musu ga yanda nake so, ko kuma da ga yanda nake son ku yi. Ta kaga lamarin Allah yana da ban mamaki. Allah is always unpredictable. There is no way you can predict him. Kaga ka predict Allah. To don hankalin su ya kwanta, shi Allah ya ce ma Jibril yanzu sauka da yabon su, ka bar su gane matsayin su a wurina Allah, yanda suke wurina.
Allahu Akbar.
Su muhajirun da ansar, je ka nuna musu matsayin su wurin Allah. Shi Allah ce ne
إن الذين آمنوا
Allah ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah. Na'am.
وهاجروا.
Ai hajaru qaumahum wa diyarahum. Bayan da suka yi imani ga Allah, kaga nan ga wanda Allah zai fara, domin nan ga Allah zai yi bayanin categories wanda suka yi imani. An yi imani amma kowa na da matsayinsa. Shi yasa Allah zai yi bayanin matsayin wanda suka yi imani ɗan farkon farko. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, mutanen Makka kenan, da su Abubakar da Umar da Uthman da su Abu Salama da su Ummu Salama, sa'annan da su Mus'ab ibn Umair da su Abdullah da su Mus'ab ibn Umair da Bilal ibn Rabah. To da su Allah yake ya ce hajaru, suka yi hijira. Wannan hijiran na hajaru qaumahum wa diyarahum, suka yi hijira. Hijiran nan suka bar al'ummansu, suka bar danginsu, suka bar iyalansu, wa diyarahum da gidajensu. Ya'ni almuhajirin, malam ya ce muhajirun kenan, domin wanga ba ansar ciki, wanga muhajirun kenan. Da wahala yayi wahala, da cuta yayi cuta, aka cuta ma al'umma annabi Muhammad, aka cuta ma sahabbai, har ya kai aka fara kashe waɗansu. Sumayya, an kama Sumayya, mijinta Yasir aka kama shi, sannan dan su Ammar kuma aka kama su uku. Bayan da aka kama su aka daure su kan Sahara, suna wannan bigirin, ita macen kasa aka daure ta, aka bankare ta kamar za a gasa. Malam ga kafa nan, ga kafa nan, ga hannu nan, ga hannu nan. Abu Jahl yana ce mata ba komai yasa na miki haka ba, na bankare ki ne, in ma ki dawo rakiyan Allah Muhammadu da Muhammadu, ki komo bautar allolinmu da iyayenmu, ko kuma in dandana miki kudanki, ko ki dandani kudanki. Ta ce ai ba abin da zai sa in dawo rakiyan Allah da manzon Allah. In ka gane Allah da manzon Allah, in ka sha zuma, ka sha zakin imani, ba ka ganin komi sha Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Yana faɗi tana faɗi, yana faɗi tana faɗi, shi fidda mashi ya saka cikin farajinta. Ya fidda wannan mashin kuma ya soki mijinta da shi, ya kashe mata da miji.
Gaban dansu Ammar na kallo. Bilal ibn Rabah na gida, shi ma aka ɗauko shi. Bayan da aka ɗauko Bilal ibn Rabah, shi ma aka zo aka shimfide shi kan Sahara. Wuri yayi zafi, kasa yayi zafi, kamar titin ga kaga ana iya rana ya buga kai kanka ba kai tafiya ba takalmi ko sai a tube riganka a dora ka kan kota. To zafin Sahara yafi zafin kota. Aka dora Bilal kai bayansa. Bayan da aka dora shi aka mase shi, sai aka ɗauko babban dutse aka dora kan cikinsa. Ana ce masa kai ga kanan baki kuma kana bin Muhammadu. Eh, ai Larabawa sun wulaƙanta bakake ba na wasa ba. Su suna ganin ba mu da wani amfani sai dai kurum mu ta bauta. Bautan kuma ba Allah ba su. In ba don Allah ya zo da manzo Allah ba da har yanzu fa wani bi da kakanka har yanzu yana share-share ko kuma ka ba wasa ba ne. Wallahi shi sa ku ce alhamdulillah. Ba ku ga da suka ji muna da yawa Afirka shi suka zo. Kamar misali ne kana farauta shi aka ce maka nan ga kwakin beri da yawa, shi ka bullo wurin ka sa tarko nan, ka sa tarko nan. Shi sa farautar mu ake yi Afirka. Da za a yi farautar mu kuma shi aka nemi wasu sarakai cikin mu, manya-manyan cikin mu, manya-manyan cikin mu nan shi aka bar suna kamo mu kuma suna sai da mu. Ai Afirka duk wanda kaga an kai shi Turai dan wan shi ban Afirka sai da shi. Akwai wanda ya gama da kanin shi da matan kanin da yaran kanin duka ya karɓi kuɗi ya nuna lokacin da za a zo a doke su. Kan su tashi suna cikin jirgin ruwa za ta fi da su. Waye sayar da su? Danwa. Tisa duk abin da ya same mu ga duka mu ne, mafi yawa mu ne. Akwai sarki da nike karanta history ya sunan shi, wato shi slavery ga. Kun san abin da aka ba sarki ya sallama bayi 50 madubi. Wallahi madubi. Yana zaune she bature ya kawo madubi. Shi ko tun da aka yi shi bai taba ganin kanshi ba. Bai taba ganin kanshi ba sam. Shi aka flashin shi da shi. Yayi haka. Ya duba ya ga hanci, hanci na. Ya duba ya gani, ya gani, ya tambaye bature wanga fa, ya ce cikin mutanen kan nan ka kawo 10, an baka 50. Ya karɓi madubi ya ajiye, ya sallama. Wanda bai son ka, kai da shi akwai problem ko kan wani kasa, shi ya je ya gaya ma turawa kama akwai wani bawa kaza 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 ku zo malam aje yayi cinikinka, an cinikinka an kulla, kana zaune a zuwa doke ka wuce da kai. Shi yasa har yanzu shi muke ma juna, mun gane ko? Yanzu mun je kasan Turai an ba mu kasa, an ba mu takadda, takaddan da aka ba mu nan shi muka da takaddan muna bautatar da ƴan waye mu kasan Turai kuma. Haka muke, ba mu bari, ba mu bari sam. Ana faɗin ka kuma yana damun wani, ai ba komai ba ne, ka'ida ne. Kai bature ya baka fa, amma kai kana son ka wahal da dan wanka. Mu ji tsoron Allah. Allah ya baka hanci bai karɓi kuɗi ba, ya baka kundi bai karɓi kuɗi ba, ya baka kafa bai karɓi kuɗi ba, ya baka lafiya bai karɓi kuɗi ba. Ka je Turai, ka je ka shiga wurin nan, bature ya ɗauki takarda ya baka, shi ma gashi ne ya baka komi. Kai ran da zaka ba da wanka yayi 10 hours kurin shi ka ce shi ya kawo $300. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Haku da tausayi, haku da tausayin juna. Mu koma cikin karatu mu, mun zo kan wanga abin. Wannan Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Rabah ya ku bayin Allah. Bayan da aka dora Bilal kan wanga Sahara, sai aka ɗauko babban dutse wanda kuma dutsen ya ji wuta. In na ce ya ji wuta, ya ji rana. Aka dora kan cikinsa. Suka ce Allah da manzon Allah ko Lata da Uzza ga Hubal, ya ce ahadun ahad. Wanga kalma farkon wanda aka fara jin bakinsa wanga kalma shine Bilal ibn Rabah. Yana ahadun ahad, ahadun ahad. Zinira. Ga Uthman bin Affan. Uthman bin Affan an sa shi cikin tabarma ne. Da ban sani ko shi ke ce mashammatan nan. Tabarma ne, tabarma, mun gane ko. Aka lauye shi cikin tabarma. Da aka lauye shi cikin tabarma, shi aka mai igiya guda biyu aka rataya. Yana cikin tabarma. Yana ciki to ya ga dai tunda an rataya ni, ai magana kare. Shi aka hasa wuta kasa, yana gasa shi. Wanga azaban da yayyawa, sai Ubangiji Allah ya gyara manzon Allah a gaya musu su yi hijira. Don bai yi ba yanda sai su yi hijira. Mushriki haka yake shi, azaba da cutar da kai da wahalshe ka. Su yi hijira. Suka ce manzon Allah mun yadda. Da Uthman ya samu ya fake, Abu Salama ya samu ya fake, kowa ya fake. Malam, hijiran da za su fara shi suka hijira suka je Habasha, suka dawo sabon hijira kuma daga wannan kuma zuwa Madina. To wanga hijiran da suka yi suka bar dukiyoyinsu da iyalansu, to Allah zai recognize wannan aikin nan bayan yaƙin Badar. Yace innal ladzina hajaru, wa'anda suka yi hijira, ko innal ladzina amanu, bayan da suka yi imani, wa hajaru. Ashe akwai wanda suka yi imani ba su yi hijira ba. Sai Allah ce wa hajaru, na'am.
وجاهدوا بأموالهم.
Sa'annan wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu. Sun yi hijira fa, bayan hijiran nan jahadu bi amwalihim, ba su je sun zauna haka ba, jahadu suka yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu. Sun yi hijira kuma abin da suka samu suka biyo manzan Allah kuma aka yi jihadi da shi. Na'am.
وأنفسهم.
Wa anfusihim, bayan da suka ba manzan Allah dukiya, suka doki kuma kawunansu kuma suka ba manzan Allah. Suka ce manzan Allah ga kuɗin mu, sannan in za fita kuma ga mu nan baya za mu tafi. Nan kana iya ka bayar fi sabilillah maka yi kwana. Shi ya bayar kuma yana saye. Uthman bin Affan ya ba manzon Allah rakuma daidai 1000. Ya ba manzon Allah dinari kuma daidai 1000. Manzon Allah ya sa hannu yayi haka, yayi haka, ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Abubakar ya shiga gida ya je ɗauko dukiyarsa duka ya kawo. Manzon Allah ya ce ya Abubakar ma abqaita li ahlik, ya ce abqaitu lahum Allah wa rasulahu. Ni na doki dukiyana na ba Allah, na doki iyalina na sa hannun Allah da manzon Allah. Umar kuma aka tambaye shi ya ka kawo dukiya, ya ce ai na ba su rabi na kuma ba Allah rabi. Wa'inda abin da suka yi ga shi Allah ke recognize. Abinda nake son ku gane cikin wanga aiki, cikin wanga ayan ga shine Allah subhanahu wataala ko da aikin da ka mai girman mithqala zarratin ne, kaga shine Allah shi baka iko kai, amma yana recognize wannan aikin. To ina ga kai dan adam, an maka alfarma, an maka alfarma, ma shi ka cire ido. Butulci. Allah ce innal ladhina amanu wa hajaru, hajaru qaumahum wa diyarahum. Allah ce wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim, sa'an nan kuma da kawunansu, amma
في سبيل الله.
a cikin anyan Allah, fi sabilillah bi ma'ana lillahi, sun yi don Allah ne. Domin akwai wani wanga aikin duka yayi amma ba Allah ciki. Kesa wanga ikhlasi kenan. Fi sabilillah sun yi shi ne a cikin hanyar Allah, cikin tada hanyar Allah, ba su neman yaddan kowa shi Allah. Shi sa ba zallan aiki ba, ikhlasi yana da muhimmanci ƙwarai, kuma yana da wuya. Shi yasa kowane minti da ya karoki Allah ikhlasi, kowane minti da ya karoki Allah ya wanke maka zuciya, shi kaga ana samun yanda ake so. Ikhlasi shine adon tafiya, shi ke gyara tafiya, tafiya yayi kyau, a buga a buga bai yi, ikhlasi ya gyara tafiya. Insha Allah ce fi sabilillah, sun yi wannan fi sabilillah a cikin hanyar Allah. To kaga ni da ku duka mun dace, wanga muhajirun kenan. Wani ya tambaya ansar fa, ko dai ba ansar suna ciki ko ba su ciki? Ina suke? Insha Allah ko ya ce me?
والذين آووا ونصروا.
Wallazina awaw, ay awaw almuhajirin, ay askanuhum manazilahum. Ku na recognize abin da kuka yi. Sa'annan wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka ba ku dama, suka taimaka muku, suka buɗe kofofinsu da garinsu da gidajensu, suka bar kuka shigo ciki. Ansar ke. Su suka zo wurin manzon Allah, suka ce tunda an kiya maka nan, taso ka zo wurin mu, mun baka dama. Shi Allah ce awaw ay askanuhum manazilahum wa nasaru wa nasaruhum ala a'daihim. Sun buɗe musu ƙofar su suka shigo. Sa'an nan kuma suka ce za a je yaƙin Badar, suka fita kuma suka bi su. Mutum ne ba zallan taimako, ba zallan baka wurin kwana ba fa, an zo za a yake ka, ya fita kuma ya taimaka maka. Shi Allah ce wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda yake awaw ay bi ma'ana awawul muhajirin, askanuhum manazilahum wa nasaru ay nasaruhum ala a'daihim. Wannan su ne wa? Sune ansar bila shak. Sai Allah ce me?
أولئك بعضهم أولياء بعض.
Waɗannan auliya ubar su ne masu ƙaunar junansu. In ana neman soyayya, in ana neman inda ya kamata a yi soyayya, a nuna kaunan juna tsakanin muhajirun da ansar, wurin ya kamata a nuna soyayyan juna.
Allahu Akbar.
Ba ku kamar Allah na gaya musu ne, kun ga ku muhajirun da ku ansar, ba ku da masoya duniyan ga she kanku da kanku. Sai sa lokacin da aka zo Madina, Manzon Allah yayi wani nizam da ake kiransa nizamul mu'akha. Ƴan wantaka, ba ƙaramin ƴan wantaka ba, babban ƴan wantaka. Manzon Allah ce wanga kai ne dan wani, wani kai ne dan wani. Sa'ad ibn Rabi', Abdurrahman ibn Auf shine dan wanka tun nan duniya har gobe kiyama. An manzo Allah ya raba, ya ba kowa danwa, ya ba Abubakar, ya ba Umar, ya ba kowa, an ba kowa shi mutum guda. Shi kada yana sai shi ce manzo Allah ka ba kowa danwa fa sauran ni. Kun san wane ne wannan? Ali ibn Abi Talib. Ya ce ka raba ka ba kowa sauran ni, to ni fa? Manzo Allah ya ce ni manzo Allah ni ne dan wanka.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'ad ibn Rabi' da manzo Allah ya ce masa ga Abdurrahman ibn Auf dan wanka kenan, she kama hannunsa ya ce mu je gida. Da suka kai gida sai ya ce to ga wurin kwana na baka nan, ga wurinka ne. Riguna na kuma ya fitar ya ce gashi nan, fite wanda ka fi so, sannan ni in sa wanda dan sa. Akwai cikin ruwaya da ya ce hatta takalmi za a fidda takalmi ya ajiye, ce to ga takalma, duba wanda kake so. Haka malam da aka gama sai ya kuma ce ga kuma sabuwa, she kirawo matayensa ya ce to ga na wanga mata, na ga ka zo baka da kowa, ni kuma ina da gida ga mata da yawa, duba ciki wanda ta maka in sake ta ka aure ta. Na wallazina awaw wa nasaru wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim ko yaquluna
ونصر. نعم نعم. يحبون من هاجر إليه
yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
حاجة.
Ɗan wantaka fa sun fito kasansu suka zo kasansu, da suka zo Madinan nan ba wanda ke Madina she Ansar, she suka buɗe gidansu. Yanzu mutum ya ce malam ga gida na kwanta, ga abinci na kaci, kasuwa na raba na baka, sa'annan kuma iyali na na raba, duba wanda kake so ɗauki. She kai ba komi ba, Turai takarda za ka ba dan wanka ya je aiki ya zo bai maka komi, ka ce she ya kawo kuɗi. Kuma ana bayanin wanga kana son ka zama irinsu. Kun gan da abin yake. Duban Ansar, irin abin da Ansar suka yi na taimakon juna. She kai irin wahalan da kayin nan dan wanka yana shigowa ya ce ba ni ba abinci za ka bani, ba ka bani abinci, ba ka bani riga, ba ma zan kwana wurinka ba, takaddan kan nan ba ni yi kamar ni ne kai, in je yi aiki in samu kuɗin da zan ci, ni ma in rufa ma kaina asiri, bai rage maka komi cikin rayuwanka kai. Ka ce to in kai ka kare kawo percentage kaza. Saboda Allah ai adalci, kai da wanga mutanen kun ɗaya. Duba aikin da suka yi, duban da Allah ke yabon su. Allah ce wallazina tabawwa'u ad-dara
والإيمان
wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu.
والإيمان من بعده.
Sai Allah ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasas. Ko da kaɗan ne wallahi suna fifita wa'ansu kan kansu da kansu. Man hajara ilayhi. Akwai wani bawan Allah da ke gaya muna, yana ba mu labari, mun gamu da shi daga Turai, ya gaya muna nan Ghana ya fita ya je ƙasar Najeriya, yana gaya muna abin da wani malam Bahaushe mai daga ƙasar Najeriya. Ya ce malam na sauko, na san na kare nawa, Fatiya na yi kurin ya ji ya burge shi, ya bani matan aure, ya je ya nuna min gida, ya ce wanga gidan naka ne. Sa'an nan na ce mai ina son yi boko, ya sa ni na yi boko na kare. Ana nan batun Turai ya zo ya ce to an biya maka ka tafi. Ya ce abin da kawo na Atlanta ke, bai san ni ko ina ba. Amma kai kana neman Allah saka aljanna, kana kuntata ma dan wanka. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku yi jin kan waɗanda yake suke a doron kasa, wanda Allah ya ɗaukaka ka ya baka ni'ima bai bashi ba. Allah ya ce ka yi jin kansa, in ka bashi guda na baka dubu, in ka yi masa rahama ni rahamomi zan zubo maka, in ka mai ni'ima ni ni'imomi zan maka, in ka bashi ya samu 1000 na baka 100,000, in ka taimaka ya samu 100,000 ka samu 1 million. Amma kai kana ganin irin wanga dabarun shi bai sa kai lafiya, bai sa ka komi. Duba rayuwanka, ka duba wahalan da kake yi.
Wani ma kaga ya je yana wani cuta ya shafe shi, ya yi wahala tun daga Turai ya tara dukiyan, bai iya ci komi, ya komo gida ya mutu banza. To Allah kare mu da wanga abin. An ce wa'ansu kuma ana taimaka musu, ana ya ce gashi nan takarda, je ka yi aiki, shi ma ba shegantakan wasa zai yi ba. Ya doki takardanka ya je sa bashi yawa kai, tunda ba shi ke kai ba ko ya yi barna daban-daban. In an zo ne ma kai wurinka za tafi. Kaga dan adam ko kai baki shekarsa ta ina da same shi. Wallazina awaw wa nasaru. Uba Allah ce ulaika ba'duhum awliya'u ba'd. Malama suka ce ulaika ba'duhum awliya'u ba'd, me Allah ke nufi? Mujawar Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce ulaika ba'duhum awliya'u ba'd bi ma'ana fil mirath wa kanu yatawarathuna bil hijra. Da Allah ya ce ku ne makauna wanda kuke ƙaunar juna, matsoyan juna, masu jibintan lamarin juna. Sai Allah ce to barin gaya muku, kai dan wanka da ya kore ka daga Makka ka zo Madinan nan bai gadon ka kuma. She yana tambaya Allah wa zai gado na? Ya ce dan wanka da ya baka wurin kwana Madina, ya baka wurin kwana, ya baka abincin ci, wanda manzo Allah ya hada kunna, dan wanka kenan, ya fi ɗan wantakan jinin nan. In ka mutu shi zai gadon ka, in ya mutu kai ma kai gadon shi. Ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Shi yasa nizamul mu'akhanna kanu yatawarathun, sun kasance suna gadon juna. Shi yasa da suka zo Madina, duk wanda kaga an ce dan wanka kenan, to shi kenan magana ya kare. Don Allah wanda ya baka wurin kwana ya taimaka maka, ya taimaka, she an ce ma yayi gadon ka, a shi an ga maka yayi gadon ka. Ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan kenan. Shi yasa a fi awwalil amr da abin ya fara farko hijira, sa'an nan nizamul mu'akha da annabi Muhammad yayin da kanu yatawarathu, suna gado. Ba komai yasa suke gado ba, ƴan wantakan da Allah ya bar manzan Allah ya sanya tsakaninsu. Shi yasa Sa'ad bin Rabi' da Abdurrahman bin Auf da dai su dai faɗi ya mutu, guda zai gadon da wansa, ko kuma akwai abin da za a fite a bayar cikin wannan gadon nan. Na'am, sai me?
والذين آمنوا ولم يهاجروا.
Sai kuma wani na tambaya, to Allah ai mu aje kafirai gefe, to wayanda kuma suka yi imani amma ba su yi hijira ba, fa Allah ce ga nasu hukunci. Wallazina amanu, sa'an nan kuma wayanda yake su yi imani irin imanin kunnan amma
ولم يهاجروا.
ba su yi hijira ba. Ku kun yi imani kuka yi hijira, amma sun yi imani. Wani malami da zane da ya gyara ma ya ce ba su samu daman hijira ba. Akwai wanda kuma sun yi imani amma su ce eh mun dai imani muna tare da manzo Allah, amma mu bar garin mun gade, wallahi yayi wuya. Walam yuhajiru, sun yi imani amma ba su yi hijira ba. To su fa
ما لكم من ولايتهم من شيء.
ba wani abu akan ku na jibintan lamarin su. Akwai imani, kun imani su yi imani, kun hijira ba su yi hijira ba, wani jibintan lamari ba shi tsakanin ku, ya kare, ba wani abu, tunda suna wurin su saura wurin, amma sun yi imani. Shi sa kaga yanzu an yi bayanin category na me? Category muhajirun, aka yi bayanin ansar, sannan aka zo aka yi bayanin wanda kuma suka yi imani amma ba su yi hijira ba, su ma wani category ne na daban. Amanu sun yi imani, babu shakka sun yi imani, amma levelin su lam yuhajiru, ba su yi hijira ba, suna wurin. Malakum min walayatihim min shay'in, ba wani abu na jibintan lamarin su akan ku, tunda suna Makka kuna Madina, ba wani abu. Na'am.
حتى يهاجروا.
Sai har yaushe? Allah ya ce atta abin da dai sa wani jibinta ko wani taimako ya zo tsakanin ku da su, hatta yuhajir, sai sun hijira. Na'am.
وإن استنصروكم في الدين.
She si kama ana tambayan Allah ne subhanahu wataala, to Allah yanzu in wani abu ya same su fa, sha Allah ce in istansarukum fi din, in suka nemi taimakon ku cikin lamarin addini, bi ma'ana suna Makka ba su yi hijira ba, she su da wani suka samu damuwa, wani zai kai musu hari, she suka nemi taimako, ku zo ku taimaka mana, ya za mu yi?
فعليكم النصر.
Allah ce wajibi ne ku taimaka musu. Suna Makka ba su yi hijira ba, she labari ya zo suka gaya muku muna wurin nan ga waɗansu 'yan adawa na zuwa, Allah ya ce ku fita Madina ku je ku taimaka musu. Amma
إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
kunya ku taimaka musu.
Amma in suka ce ku taimaka muna, she kuka ga wanda suka nemi taimakon ku ku yake sunna, kafirai ne, mushrikai ne, amma akwai alkawari tsakanin ku da wa'annan mutanen na zaman lafiya. Allah ce ka ku taimaka musu sam. Dan wanka kai hijira, shi bai hijira ba, shi ya samu problem shi da mushriki. Mushrikin nan kuma kai da shi kun kulle wani alkawali, kai mushriki ne, ni musulmi ne, ba mu yaƙin juna, mu yi alkawali 3 years, 5 years ba mu yaki. She ya wanga mushrikin da dan wanka musulmin, she suka samu problem, she dan wanka ya kira ka, kashe ku da gudu kana zuwa na yake na mushrikan da ka bullo, she ka zo ka iske mushrikin na kai da shi koyi alkawali ne, she ka ce malam ji da kanka, wani da shi mun alkawali ba yaki tsakanin mu.
Allahu Akbar.
Ka san musulunci akwai adalci ko? To kaga wanga duka yana nuna mana muhimmancin cika alkawari, koda da kafi koda da mushriki, ya kamata ka cika alkawari. Shi Allah ce illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq fankaka fala tansuruhum alaihim, ka ku taimaka musu. She me?
والله بما تعملون بصير.
Ubangiji Allah subhanahu wataala bima ta'maluna, kagan Allah ya sa aiki, in an sa ka aiki ana iya aiko maka supervisor ko? Ko dai ba haka ke? In an sa ka aiki ana aiko maka supervisor, supervisor nan na nan yana kallon abin da kake yi. Allah ce ni ban da wani supervisor, ni da kaina ni ne supervisor ku. Shi yasa abin da na sa kun ga wallahu shi Allah bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa basirun mai gani ne, yana kallon duk abin da kuke aikatawa. Yasa yanda na sa ku haka za ku yi shi. Wallahu bima ta'maluna basir. Na'am. Ja mu je, mai Allah ce.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
To.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allahu akbar. To me Allah ce na?
والذين كفروا.
Wadanda kuwa suka kafirta. Kafirai kenan. Kaga nan an ce muminai, muhajirun, ansar, awliya'u, ba'dhum awliya'u ba'd. Wato musulmai Ahlus sunna ba ku da masoya shay'an wayanku Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Ba ku da mataimaka shay'an wayanku Ahlus sunna. To she muka ce ma Allah, to kafiran fa, mushrikan fa, shi Allah ce ga hukunci ga su ma yanda nasu yake. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, kafirai, mushrikai, yan bid'a, in ba ku sani ba.
بعضهم أولياء بعض.
Sashin su masoyan sashi ne.
Allahu
Wallahi ko da kafircin su ya bambanta suna son juna. Yasa ka lura kaga Kadiriya, Tijaniya, Ahmadiyya, wane ne shi su hada kai wuri guda. Ba'duhum awliya'u ba'd.
Sise. Allahu Akbar.
Duk wanda zai shigo da wani akidan kafirci wanda akwai mummunan akida, kaga kun taba gani Ibadiyya da Tijaniya sun samu problem? Kun taba gani? An samu problem. Kun taba ganin Shi'a da Tijaniya sun samu problem? Kun taba ganin Tijaniya da Ahmadiyya sun samu problem? Suna cewa mu duka guda ne. Ai Allah ya faɗi ba'duhum awliya'u ba'd.
Allahu Akbar.
Dama ku duka guda ne. Amma kowa na da problem da wa? Tijaniya da problem Ahlus sunna. Ahmadiyya na da problem.
Ahli sunna.
Shi'a na da problem da wa?
Ahli sunna.
Ahmadiyya na da problem da wa?
Ahli sunna.
Ibadiyya na da problem da wa?
Ahli sunna.
Ibadiyya da Tijaniya akwai problem ko ba problem? She me she soyayya. Sa'an nan kuma su da ƴan Shi'a she me? She sa auliya ba'duhum awliya'u ba'd.
Allahu Akbar. Sise.
Duk duba duk wanda ya shigo da mummuna akida da ya shigo yana zuwa ya bi yan Tijaniya ne. Support, suna support juna. Da ya duba, ku duba FM na da ya zauna in zai fara attack Ahlus sunna to mu zai attack. Shi yasa mu kuma mu Allah ya taimaka mana ne da mun buga wannan ta a kumbure shi taka wan buga wan. Ba mu neman taimakon kowa, duka muke yi kawai. Kaga da mun ji aya guda ya buga Ahmadiyya, ya buga Tagidiri, ya buga ti, mu gama duka a buga su lokaci guda. Kuna taka wuce. Ya kare. هذا تفسير من التفاسير والتفسير يقول والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Wanda yake sun kafirta masu ƙaunar juna ne. Kaji kafiran Makka Mushrikai ne fa, allolin su ne Lata da Uzza da Hubal. Sa'an nan Yahudu da Nasara, Nasara su dama Allahnsu ne Annabi Isa. Sa'an nan Yahudu kuma su Uzairu ne, ko ba ka ba? Amma saboda kiyayyen musulunci, Yahudu da Nasara da mushrikan Makka duka sun hada kai wuri guda. Alhalin ku aqidansu ya bambanta wurin imani da Allah. Kowa na da akidan shi daban, amma da yake wanga akidan shi kafirci ne ƙarshe, wanga akidan shi kafirci ne ƙarshe, wanga akidan shi ne kafirci ne ƙarshe. Shi Allah ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Shi yasa zan gaya muku in ji Allah, kaka bari wai don rafani na ko kanin babana ko muna cikin kabila, tunda kafirai ne ba'duhum awliya'u ba'd, masu ƙaunar juna ne, masu soyayyen juna ne. In kana neman soyayya, ka so Ahlus sunna, ka so musulmi, ba wa'annan kafirai ba. Allah na gaya annabi Muhammad, sai Allah ya ce musu me?
إلا تفعلوه.
In kuka ki aikata abin da ni Allah na sa ku wurin son juna, sa'an nan da rashin nuna makafirai soyayya, me zai faru?
تكن فتنة في الأرض.
To, fitna tafsiri shi daban, fasadun kuma tafsiri shi daban. Menene fitna? Fitnan nan shine in kun maimakon soyayya ka taimaka ma danwanka musulmi wurin soyayya, ka taimaka ma ahli sunna, sai ka je ka taimaka ma wani arni, ka taimaka ma mushrikai, ka taimaka ma yan bid'a, sun yi ƙarfi sosai. In suka yi ƙarfi, fitina ne kanku. Don Allah, in arna suka yi ƙarfi, wake fitinuwa? Wake shiga cikin damuwa? Shi yasa Allah ce fitnatun, ƙarfin sunna, quwwatul kuffar fitnatun alaikum. Yanzu ƙarfin America ba problem ga musulmi ba ne, problem ne. Ƙarfin Russia, China, dukkan su baki ɗaya. Duba, kaga America da Russia ba su shiri fa, kuma kun sani. Amma in ya kai kan batun Palestine da Israel, dukan shi zai su hade bayan Israel, amma akidansu ya bambanta. Shi sa Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Da an zauna United Nation, sai kaga an zauna ba su son juna. In America ya magana she buge, in Russia yayi she buge, China na jira sun shi ma ya buge. Amma da an zo kan musulman Palestine, sa'an nan kuma ga 'yan Israel, she su duka su je su hade bayan Israel. Lafiya, domin duka su kafirai ne. Sai sa Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Illa taf'alu. Abinda nake sa kunna, in kuka ki, in ba ku aikata abin da nake so na sa kunnan ba, kuka kaje kana ta wani karambani, kamar da malami mu Sheikh Dawud yake faɗi muna yau, ya ce kana fama wai don yan bid'an ga yan gari su sanka. Su wane ne yan gari? Su ke aljanna ko wuta? Akwai dan kuma shi ne ya saka aljanna ko wuta? Allah ne. Me kake nema wurin shi? Duba ma wanda bai bi shi, me ya same shi?
Allah kuwa.
Amma kuna fama kuna bin su, haka je wurin suka zauna kana cin mutuncin wani malamin sunna. Munafuki. In ka ga kuma malamin sunna kana ta dariya. Hai, wallahi Allah ya jikan, Allah ya tsine munafuncin munafuki. Allah ce kun ga kafiran nan, ba'duhum, sashin su, awliya'u ba'd, masu ƙaunar juna ne, masu jibintar lamarin juna ne, masu taimakon juna ne. Na'am, sai Allah ce illa taf'alu takun fitnatun fil ard. Sai kuma Allah ce me?
وفساد كبير.
Sa'an nan wa fasadun kabir, zai zama fasadi, bi ma'ana in kun taimaka musu za su yi ƙarfi, sa'an nan ku ku raunana, in kun raunana barna ne. Barnan shine me? Za a kai muku hari ai barna a cikin ku. Na'am.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله.
Na'am.
والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Ikama ikon Allah.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Jamuje.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
To.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Aula bi ba'din fi kitabillah. To.
إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Allahu akbar. Ka Allah saka maka da alheri.
Amin. Sise.
Ku tuna min sai mai Fanta ya sha.
Sise.
Na yambo. Shi ke son Fanta. Ai yana da zaki ko? Akwai daɗi, ka ci daɗi, ka sha daɗi.
Sise. Allahu Akbar.
Alhaji kaman bai maka ba. Ya maka? Oh, to shi. Alhaji bai son muna bayani a ci daɗi. Wani an ci daɗi an wahala. Malam Nuriya Allah ji kansa. Ya ce wahala ai ƙarshen shi mutuwa. Shi sa garan cin mutu magana ka amma in sha daci kuma in mutu. Ci daɗi ka mutu. Ko dai? To amma wallahi in baka da lafiya ka ce kaka ci, kaka ci ba. Ka zo ka ce wa wurin tafsiri Anas ya ce ni na yi nawa ne kawai. To ja mu je, me Allah ya ce?
والذين آمنوا.
Allah ce ka gani wallazina amanu, wanda suka yi imani, wadanda suka yi imani, na'am.
وهاجروا.
Sa'annan kuma suka yi hijira, na'am.
وجاهدوا
Sa'annan kuma suka yi jihadi. Kaga can an yi bayani wanda suka yi imani suka yi hijira, nan ga kuma aka yi bayani wanda suka yi imani suka yi hijira. Ya manansa hijiran an yi so uku. Akwai hijira min Makka ila Habasha, sannan kuma akwai hijira min Makka ila Madina, sannan kuma akwai hijira ba'da sulhul Hudaybiyya ko fath Makka. Shi yasa wanga hijira ne guda uku, amma in za mu raba shi mu categorizing shi da hijiran Habasha, wanda suka fito Makka suka je Habasha, suka komo kuma daga Makka zuwa Madina, dukkanin su bake suna cikin 'yan hijiran farko. Amma waɗanda suka yi hijira bayan da abu ya lafa, abu ya lafa, abu sauƙi ya zo bayan sulhul Hudaybiyya ko bayan Fathu Makka nan, su ma sun yi hijira. Sai Allah ce wa'annan nan su kuma me?
في سبيل الله.
Su ma sun yi hijira amma fi sabilillah, sun yi ne don neman yaddan Allah.
والذين آووا ونصروا.
Wallazina awaw wa nasaru, sa'annan kuma da waɗanda ke suka taimaka, bi mana ansar kenan, awaw wa nasaru, sa'annan suka taimaka, sun suka wato awaw askanuhum manazilahum wa nasaruhum, na'am.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Allah ce in kuna neman muminai na gaskiya, domin akwai wani mumini munafiki, akwai mumini mushriki, akwai wanda ke cewa wallazi amanu ko cikin suratul Bakara, wa ma hum bimu'minin, ya ayan kifara, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Suna cewa sun yi imani da Allah da ranan ƙarshe. Allah ce ba muminai ba ne, munafukai ne. Shi yasa akwai wanda ke da'awan muminai amma munafukai ne. Akwai waɗanda kuma suke da'awan su muminai ne amma mushrikai ne. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Su ma ba muminai ba ne. Sai Allah ce amma kaga kamar na tambaya Allah, to indai wanda sun ce su muminai ne ba muminai ba ne, wannan kuma sun ce muminai ne amma mushrikai ne, su waye muminan gaskiya? Allah ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan.
Allahu Akbar.
Waɗannan su ne muminai hakka na gaskiya. Akwai muminan karya, Allah ka fidda mu cikin muminan karya. Akwai Ahlus sunna makaryata, Allah ka fidda mu cikin Ahlus sunna makaryata. Akwai kuma Ahlus sunna na gaskiya. Sai Allah ce me?
لهم مغفرة.
Suna da wani irin gafara. Ashe wanda an ce da mutum amanu wa hajaru wa jahadu ko walladina awaw wa nasaru, muhajirun da ansar, sai aka ce lahum magfira, kuma aka ce mai ulaika humul mu'minuna haqqan. Ai magana ya kare. Shi Allah ce suna da wani irin gafara. Wato Allah na gaya muna duk da wangan level ga sun yi laifi, in sun yi laifin suna da wani irin gafaran da zan yi yafe musu.
Shi sa kakai tunani don ka ce kai Ahlus sunna, akwai kuskure, akwai zunubi. Anya malami na da nashi, kai ma mai saurara kana da nashi, dattawa na da nasu, sarakai, mu duka nan ga kowa na da laifi, yana shake da suriyar shi. Amma Allah ce in dai kai imani da Allah, sa'an nan akwai ikhlasi, ka tabbatar da imani, abin da ya saura duk abin da ka Allah ce ni Allah ina ya gafara, kuma gafara ne wani irin gafara. Sai Allah ce ko me?
ورزق كريم.
Maluma suka ce rizqun karim la ya'lamuhu illa Allah. Eh, rizqun wani arziki ne, karimun mai karamci. Maluma suka ce wani irin arziki kenan, wani irin sakamako kenan, ba wanda ya san shi shi Allah. Amma babu shakka rizqun karim. Wa'ansu suka ce imani da Allah, imani da manzon Allah, dagewa na sa nan duniya Allah ya buɗe maka kofan arziki. Sabai da suka dage suka bi Allah da manzon Allah, Allah ya ba su arziki, ya musu budi. Aka je jihadi, rakunma dubu dubu, shanu, awaki, azurfa, zinariya, kasa. Ana iya aje gari a kama garin duka. Garin nan na mutane uku ne ko fudu, an raba an ba su nasu. Eh, Khaibar, lokacin da aka je Khaibar, ai an raba kasan Khaibar duka. Umar na da nashi, Ali na da nashi, an rarraba masa sahabbai, shi ma arziki ne. Amma da suka fara ba abin da suke so ba kenan, sun bi Allah ne da manzo Allah, Ubangiji Allah musu wannan budin nan. Shi yasa rizkun nan shi ma yana nan. Sa'annan amma wanda ya fi girma, ranar tashi alkiyama ka samu kanka cikin gidan aljanna. Wallahi kana da kuɗi nan duniya, kana da iyalai, kana da mata, kana da arziki, kana da wurin kwana, duka baki ɗaya alhamdulillah, ka ta alhamdulillah. Amma in ka kai kiyama kaga kanka an buɗe kofan aljanna, she kai haka, kai haka, kaga kana tafiya ba tare ka ba, kai haka kaga kana zuwa ba tare ba, she kafa guda ya shiga, la ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Duba ya kare, wahala ya kare, ya kare. Amma ka ji sahabbai, Umar ya ce wallahi ko kafa guda ya shiga, guda na waje har yanzu. Da ka kai kiyama, za mu kai kiyama, za ku kai kiyama, za su kai kiyama, mu samu kanmu cikin gidan aljanna, rizqun karim. Allah ya ce duba, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kaga Allah ce 'arduha as-samawati wal ard. Don Allah a gina min gida, filin nan nawa ne? Shi aka ce filin nan wallahi 50 by 80 ne. Wallahi yayi kankani, yayi kankani, me zan gina kai? Shi aka ce malam ga wani fili 120 by 100. Aha, shi nake so. Dakin nan a buɗe min shi kaza, sannan kuma a bar lantin ɗakin nan ya je sama, a bin kusfa cikin ɗakin nan, a yi kaza, a buɗe a gina, kaga mutum ya zo kai, da wani ya zo ya ce kai Allah ya sallame ka. Ana iya zaka wuce fa baka ga mai gida ba, gida kurun ka gani, da ka gani ka ce kai mai gidan ga, kai wallahi gidan ya gino. Wani ka ci wani shaka ji an gina gida, an kaga gidan kamar yayi magana, ai yana magana.
Sise.
Kai ka sayan nan magana da kai yake yi. To bayan Allah a duniya kenan muna iya mu ga gine gine ya burge mu wanda mu muka yi, inna ga wanda Allah ya sa ka gina gobe kiyama.
Allahu Akbar.
Allah ce arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Mathalul janna allati wa'ida al muttaqun fiha anharun min ma'in ghayr athin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa.
من ماء آسف من لبن من خمر من عسل مصفى.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ashabul jannati ma ashabul janna ko ashabul yamini fi sidrin wa zillin eh wani wa talhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub
أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين مقبول وطلح منضود وطلح منضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب
Allahu Akbar.
wa fakihatin la maqtu'atin.
ولا ممنوع وفرش مرفوعة.
Sai Allah ce me? Sannan me?
إنا أنشأناهن إنشاء
Waja'alnahunna sai ce me?
أبكارا عربا أترابا يمين.
Li ashabil Wani wuri Allah ce wa hurun.
Amin. Kaga abin da ke da burgewa, kun manta da wurin ko hankalin ku bai. Allah ya ce zillin mamdud. Zill, inuwa malam, shimfidadden inuwa yana da nesa, akwai raba ciki, raba, raban da bai cutarwa, baka cewa kama yayi yawa a kashe. Da ka shiga, Allah ya ce duk wanda za a bashi littafinsa da hannun dama, fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, sai ce me? Fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin qutufuha, qutufuha daniyan nan kuji.
Allahu Akbar.
Wani itatuwan itace ne, wani itatuwa ne cikin gidan aljanna. Kaman akwai na mangu, akwai na inabi, akwai na ayaba, akwai na rumman, akwai na zaitun, duka suna nan. Kuma ba wanda za shi ya kalle kawo maka, a'a. In kaman kana zaune yanda wanga ke zaune, to ya zo kusa da kai. In kana saye ne, ya zo kusa da kai. In irin zama nan gane, Allah ya sa.
Amin.
Yana haka ne, in na yi haka shan kama shan ci.
Allahu Akbar.
In irin na malai saka ne, sha Allah ce kutufuha daniya, zuwa ga mai cinta baki ɗaya. Sallah ce duba abin da ke da ban daɗi, abin da ke da daɗi, ya ce kulu, ku ci, ku sha. Ku ci, ba abin da zai sari. Shine wa rizqun karim. Rizqun karim yana da yawa, yana daga cikin babban abin da Allah zai ba mu bayan mun ci mun sha, kuma ga mata.
Allahu Akbar.
Kuma akwai matan da suka fi hurul ini, matan duniya wanda suka bi Allah da manzon Allah, gudansu hurul ini aljanna ba ta kama su.
Allahu Akbar.
Kyanta daban ne, haskenta daban ne, jikinta daban ne, kai kominta daban ne. Sallah ce ne.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا.
Allah ce bayan haka na wanda suka yi imani bayan haka, na'am, Suka yi hijira.
وهاجروا. وجاهدوا معكم.
Su ma suka yi jihadi tare da ku.
فأولئك منكم.
To su ma suna tare da ku. Shi yasa yanzu mun yi bayanin hijiran farko, muka zo muka yi bayanin na biyu, muka ce na farko da na biyun duka guda ne. Sannan wa'anga kuma wanda suka yi hijira bayan hijiran kunnan, bayan na Habasha, bayan na wanda aka yi, a'a, wanda aka yi daga Makka zuwa Madina hijiran nan. To wallazina amanu min ba'du, bayan Fathu Makka kenan.
Na'am.
Da su sulhul Hudaybiyan nan duka baki ɗaya. Sai Allah ce me? Wajahadu, sannan da suka yi hijiran za yi jihadi, za a je Tabuka suka bi ku, za a je Hunain suka bi ku, duk inda za ta fi suka bi ku. Sha Allah ce to ka ku ce kamar ku yaushe kuka zo, ulaika minkum, su ma suna tare da ku. Domin akwai waɗanda yaushe wani ya zo, Allah ce ba mu son wannan.
Allahu Akbar.
Akwai da Ustaz na ga akwai su cikin mu da wani ya zo in ka fara wani ma yaushe ya zo, an malam ya fara babbashi wani abu, ulaika minkum.
Allahu Akbar.
Shaka ji wanga fa malam tun yana cikin ɗan darikan nan shekara ya muna kaza, tun da ya zama sunna, ula'ika minkum.
Allahu Akbar.
Magana ya kai. Ai kai ma jiya kai ma kai wani abu. Allah ce me?
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض.
Da lamari ya zo yin sauƙi, komi ya komo ya lafa, magana ya kare, ba wani batun kunci, ba wani batun hijira, ba wani damuwa. Shi Allah ya ce to wa ulul arhami, wa ulul arhami, ulul arham da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake magana nan ga, sai Allah ya ce yan uwan jini. Ulul arham, yan uwan jini su ne ne
بعضهم أولى ببعض.
Su ne mafi cancanta daga yau. Gadon da na ce ku ta yi, ku ta yi don kun yi don nizamul mu'akhan na doki ayan ga na share wannan. Yanzu gado ya komo kan jini. Tunda yanzu lamari ya sake, ni Ubangiji Allah na abolish wancan, na komo da yanzu gadon nan tunda kun yi imani yanzu Duka muminai ne. Makka ya gamu da Madina, Madina ya gamu, an gaggamu gaba dai manzon Allah ke tafiya da lamarin komi. To yanzu batun gado ya zai? Allah ce ulul arhami aula bi ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Maluma suka ce hadhihi al-aya, an doki wanga aya aka share bayanin da muka yi na farko. Sauran cikakken bayani shi Allah ya kawo cikin suratul nisa'i. Wannan mun riga mun yi bayanin gado. Kun gane karatu? To ja mu je, me Allah ce?
في كتاب الله.
Ai fi hukumin lahi, a wurin Allah, a cikin hukuncin Allah, wanda ya fi cancanta ya gadi dan wansa shine ɗan wanji. Shi yasa wannan su ne. Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
Sai Allah ce inna Allah, lalle shi Allah subhanahu wataala, bi kulli shay'in, ga dukkan komi baki ɗaya, alimun, shi Ubangiji Allah alimun, masani ne. Shi ma ne ya kuma ce me? Bara'atun min Allah wa rasul. Ai bi ma'ana hazihi bara'a, domin ita bara'atun nan khabarun marfu'un, khabarun li shi marfu'un ne, khabarun kenan ko ba ka ba? Sannan kuma mubtada'in shi mahzufun, shine hadhihi bara'atun min Allah.
Allahu Akbar.
Ya manan shi sabon sati insha Allah. Shi yasa sabon sati za mu shiga bara'atun min Allah. Shi yasa ita bara'an nan khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu hazihi bara'atun min Allah. To ita ma mun zo mu yi bayani ta sabon sati, mu ji abin da Ubangiji Allah ke nema gare mu a cikin wanga sura mai girma. Maluma sun ce bara'atun min Allah tana da suna daidai 14. Bara'a suna ne don an buɗe ta da bara'a. Ana kiranta al-fadiha. Ana kiranta suratul azab. Duka. Shi yasa abin da ya ƙunshi bara'a, Allah in dai Allah bai kashe mu sabon sati ba kunci.
Insha Allah.
In kuma na mutu ma da ikon Allah kunji.
Insha Allah.
In ma ba ni ma da ikon Allah kunji. Don na san malum gashe su yi karatu. In ma su ma ba su ai karatu. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa muna nan.
Amin.
Allah ya sa muna nan. Bayan Allah, har ila yau abu kadan ya saura mu taimaka ma ita yariyan nan wanda muke son mu biya mata school fees nan, 58 million muke so. Shi yasa ina son cikin lokaci kadan, na gama ku da Allah, cikin lokaci kadan da wayanda suke sauraron mu, sa'an nan da wanda suke zaune cikin masallaci, ga muna muna dewa, ga muna wallahi, kuma kuɗi na cikin aljihun kowa iya gwargwado. Shi yasa 100 100 100 100 50 50. Ko ne ce malam na doki nauyin yariyan nan, an iya ayi. Shi yasa ku taimaka mata, Allah ya taimaka muku. Ku rufa mata asiri, Allah ya rufa muku asiri. Ku cire abin da Allah ya sauwaka, ku taimaka ma wanga bauyin Allah. Mu ma Ubangiji Allah ya taimaka mana cikin rayuwar mu duniya da lahira. Wanda zai taimaka mata, Allah ina roko. Akwai matan da ba su da haihuwa suna kira na, wayansu ma suna yin wato audio, wayansu suna text message ce malam haihuwa muke so. To taimaka ki ce Allah gashi zan taimaka mata, ba komai nake so ba Allah, ni ka bani haihuwa. Ko da doktoci na America ko na England ko na Russia ko na China ko na Cuba ma sun ce ba haihuwa, in Allah ya ce akwai haihuwa, an samu haihuwa. Shi sa duk wanda ke neman haihuwa, na gama ka da Allah, na gama ki da Allah, kun buga kun buga ba a samu. Duba haihuwa na Allah ne. Shi sa a samu haƙuri. Ni da na samu ba ƙarfi na ba ne, kai da ka samu yara ba karfinka ba ne, wanda Allah ya hana shi ma, shi ma ba gajiyawa ba ne. Shi sa bayan Allah, yanda Allah ya ba mu, kai ma in ka koma zuwa ga Allah ka roke shi, ka yadda da shi, Ubangiji Allah zai baka. Shi sa wurin sadakoki da wurin taimakon juna, in za ka taimaka ka ce gashi nan na bayar, amma Allah ga abin da nake so. Musamman 'yan wayenmu da ke kasan Turai wanda ba su da takarda, satin ga maganan ku yayi yawa, kuma kuna ta call, ana ta turo audio, ashe cikinku kuma akwai mugaye wanda ka bashi takardan ka she ji maka ciwo. Wallahi wanka ba wani takarda ba kyau, ya dagula maka lissafi. To wa'annan muna roko ta ɓangaren wanda suke ba da takardan su gyara, ku ba su, Allah ya ba ku. Ku yi jin kansu, Allah ya yi jin kanku. Kai ma in an yadda da kai, kaka zama munafiki, kaka zama yaudari. Domin duk wanda ya ce ga takaddana, ya yadda da kai kenan. In kai ha'inci ka zama munafiki. Idza tumina khana.
Shi yasa wayanda ba su da takarda, in da ka ba da 50 euro ne ka bayar, in za ka da $50 ne ka bayar, in za ka taimaka mata da $100 ne ka bayar, in za ka je interview ne ka bayar, ka ce Allah gashi zan bayar, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, takaddan ga gashi kowa ya samu yana kai kawo, ni ma Allah ka bani, ni ma in kai kawo. Don ka samu takaddan nan, ranan takaddan ya zo ka buɗe ka ga green card sunanka na kai, ga kuma takaddan German fatonka na kai, kwananka wannan ranan kwana daban ne. Kaga dan adam ya baka takarda kai kwana, ashe ran da Allah zai saka aljanna she ka gani. Amma aljanna ba kwana wo. Kwanan me? Baka kwana, kana ci kana sha kuma kana yi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haka Allah ya ce furishin bata'inuha min istabrak wa janal jannatayn dan. Shi sa Allah ka samu aljanna. Amma duniyan ga Allah ka ba mu duniya. Shi sa bayan Allah wayanda suke neman wani abu wurin Allah go nan duniya, wani na neman lafiya, wani na neman yara su yi albarka, wani ma yanzu yake neman yaran. Don Allah ku taimaka ma ita wanga yariyan, kuma Allah ya taimaka muku, ku rufa mata asiri. Ubangiji Allah ya rufa muku asiri iya gwargwado daidai misali abin da Allah ya sauwake mani da ku duka baki ɗaya a taimaka fi sabilillah. Wanda kuka yi ya wuce Allah ya siya, Allah ya biya, Allah ya saka cikin mizani. Wanda kuka yi ya wuce Allah ya biya, Allah ya saka cikin mizani. Ubangiji Allah ya yafe muna zunubanmu, Allah ya sa albarka a cikin rayukanmu baki ɗaya. Karatun da muka yi na tafsirin Suratul Anfal, ka san in dai mun yi saboda Allah ne akwai lada.
Kwarai.
La aiki ko muka yi, domin kai kana ji ni ma ina bayani, mu yi aiki. Aikinka na alheri ana neman ka ta tawassali da shi ka samu biyan buƙata wurin Allah. Shi yasa muna tawassuli da shi, Ubangiji Allah ka biya muna bukatunmu, Ubangiji Allah ka biya muna bukatunmu. Allah abu na farko zunubai Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna, ka kankare su duka baki ɗaya, bukatunmu duka Allah ka biya muna. Ubangiji Allah ka rufa muna asiri, yaranmu baki ɗaya Allah ka musu albarka. Ubangiji Allah ranar tashi alkiyama sanadiyya wannan Allah ka samu gidan aljanna. Wannan kenan. Bayan Allah mun daura auren Malam Abdul Latif, yanzu haka an yi, za a yi, za a yi, za a yi, za a daura, an daura, an kare, yanzu ba wannan. Yanzu maganan shi kadai ne, ba maganan kowa ba ne yanzu, mu duka muftaci.
Allahu Akbar.
Amma tun shekaran jiya maganan mu ne da ni da ustaz da ku, mu duka muna tsaye. Daga yanzu ya kare, ba mu ciki. Kuma ba mu fatan ran da abin ma dai zama maganan mu.
Amin.
Insha Allah, Allah ya sa albarka. Jiya ko muka je wurin buga ball malam, ba kyau. Ba kyau jiya fa. A ban buga ba, amma abin da na yafi wanda suka buga. Ai da na buga ba tafsiri yau. Don na yi kwana tun jiya na har yanzu. She sallah zan ta ne. She sa abu guda abin da nake so ne, a masu zuwa tafsiri, kaga duka kuna zuwa tafsiri na Daura Hadis ko? Yanzu akwai players cikin ku. Ko? Akwai wani mabugin ball ne. Wa ne ne mabugin ball? Kai ka daga hannunka. Ba irin wanda kake na four poles ball. A na cikin unguwa ba, professional sosai. To kaga wanga. Kai mabugin ball ne ko? Wai wai. Ka zo mu zana sunanka kaji. Wa kai ma mabugin ball. Ka kai ni da kai duka guda ne kai.
Samura kenan.
Anas, kai ma kana buga ball. Umar, jiya ka wahala sosai. Ku zo mu zana sunan ku, mu yi training sosai. Ya so mu ta tono macin nan. Allah. Don yanzu aka ina muku bayani ga ana gina muna park bayan ga. Parkin nan, parkin Highlanders. Nan ga gwamnati sun zo suka ce malam za mu gina park. Na ce a lafiya. Ya za a yi? Suka ce malam wurin sallar idin kunna za mu gyara shi ranar idi shi kun gani. Shi sa ranar idi mu kan green grass za mu yi. Wurin sallar idin mu ne ko? Kuma Allah ya kawo abin wurin. Kaga haka cikin zango yanzu idon wani na ja tun ba kare ba. In kai namiji ne kai dai ranar idi zo wurin da limaminka. Wurin sallar idi mu ne tun ba ce za a yi wanga fakin ba, mu da su babanninmu da dattawanmu muka zabi wurin muna sallah. She Allah ya muna tukuici da zo a gyara wurin. Yanzu hakan kana sai kana kallo ya tashi. Shi yasa muna so su MC da gwamnati a zuwa ya kare a gyara wurin. To kaga mu banda idi ba wani abu da mun yi idi ya kare. To amma za mu kuma fara wani abu kai.
Za mu ta buga ball. Bolin nan za a gwada. Shi yasa mun zo mu yi na manyan mu, dattawan mu ga malam Alhaji Yakubu, shine captain su. Shine captain. Sannan mu zo kuma na Ansar, yan boga ne captain. Sannan mu zo na mabugan bolin na gaskiya. To sunan da mu zo mu hada su, mu shirya sosai. Duk wanda ya ce match, shi mu ce ku je ku yi maganin su. Ba ku gani ba? Amma kan mu yi irin na jiya da daren nan. Mun gane da wani ya zo wani mana asani da an sa shi an bugo ball, shi bi iska ya bar ball. Mun ga jiwo ba kyau. Ana ya sa wani minti 2 a fidda shi a kawo wani kuma. An gaji sosai. Shi yasa ina son da makaranta da nan duka mu hadu. Akwai lokacin da za a yi karatu, sannan kuma akwai lokacin da za mu je kuma dan mu gwada jiki, mu gwada lafiya ko? To Allah ya sa mu na albarka. Allah kai ne Allah. Wanga tafiyan namu Darul Hadis Ahlus Sunna, Allah ka sa albarka ciki. Ubangiji Allah muna roƙonka, wanda tafiyan ya mai, to Allah muna roƙonka ka shi ma ka saka mai alkhairi. Wanda ke samun damuwa, Allah ka gyara mai zuciyar shi. In ya kiya damuwan shi ne ya ci shi har ya mutu. Na'am. Na'am, alaikum salam. Mai ganewa Allah ka sa ya gane, wanda yake ganewa to ba maganan mu ba ne, maganan shi ne. Shi yasa Allahumma kfinahum bima shi't, Allahumma kfinahum bima shi't, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum waj'al ba'sahum bainahum shadid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.